Rahmanir Rahim. Ina yi wa ‘yan uwa musulmi maraba da zuwa wannan maulidi da Dr. Bashir Abdullahi Ismail Sokoto zai gabatar yau Lahadi 25 ga watan Ramadan, wanda yake daidai da 16 ga watan Afrilu 2023. Shi Dr. Bashir Ismail Abdullahi ba bako ba ne a nan. Kusan shekara 4 ko 5 da suka wuce yakan zo nan ya muna lecture ɗaya, sati ɗaya kowanne wata na Ramadan. Kuma alhamdulillah, Allah ya kawo mu a wannan shekara, wannan wata mai albarka. Saboda haka zan miƙa microphone don na ga yana zanzan ya fara. Zan ba da microphone zuwa gare shi don ya ba mu wannan maudu'i na hanyar sadarwa ta zamani, social media da kuma sauran abubuwa, wanda yake yana da amfani gare mu har sai matasa wanda suke aikin kenan dare da rana. To zai ba mu fa'idodin shi da kuma illolin wannan kafafen sadarwa. Allah ba mu ikon saurara kuma ya ba mu ikon da ke kuma aikata abinda zai gaya mana ko zai koyar da mu. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa da addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabi tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi a 25 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya yi daidai da 16 ga watan 4, April kenan, Miladiyar shekara ta 2024. ‘Yan uwa musulmi, kamar da kuka ji, chairman, girman chairman ya kaddamar a ƙwarya-ƙwaryar lantar da ko kuma nazari da muka zo mu yi tare da ‘yan uwa a wannan masallaci mai albarka a Central of na wannan estate mai albarka wanda ake ce ma Prince and Princess a nan gaba a garin Abuja. A fatan Allah ya nuna jagora, Allah ya tabbatar da mu a kan faɗar daidai da kuma aikata daidai. Ya Allah, ka tabbace muna harshe mu faɗi daidai da abin da muke son mu isar a kan daidai, ya Allah. Sannan ka ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. Kuskure kuma, ya Allah, ka shafe cikin buƙata, ka gafarta mana, ya Ubangiji. ‘Yan uwa musulmi, wannan lacca an mata take ga waton a kafafen yada labarai na zumunta a mahanga ta addinin musulunci. Kafafen yada zumunta, sadar da zumunta na zamani a mahanga ta addinin musulunci. Mun ji wannan kenan ko? Wannan shi ne taken wannan lacca. Jama'a, idan aka ce kafin mu je, bari mu yi academic exercise kafin mu je cikin bayani na wannan a lacca ɗin. Ina son ku ɗauki kalmomi na wannan lacca ko take na wannan lacca, buɗe ta, ku ɗauke shi guda guda. A kafafen yaɗa da abin sadar da zumunta. Ya ce kafafe, waton kamar da malaman mass com suke cewa mass communication shi ne duk wani abu, duk wata kafa da za a iya isar da saƙo ta ji ko ta gani ko ta ishara ko ta rubutawa, duka ana kiranta hanyar sadar da saƙo. Wata idan muka fahimta a nan, shi sadar da saƙo ba a keɓance shi da wata hanya ɗaya ba. Duk abin da zai isar da saƙo ana amfani da shi ko ana ganin shi a matsayin hanya ta sadar da. Don haka a aka ce hanyoyin sadar da saƙo, to sannan kuma na zamani a sai kenan banda hanyoyin da akwai hanyoyi na sadar da saƙo a da waɗanda wasu sun zama outdated yanzu, wasu kuma har yanzu ana amfani da su, wasu kuma an yi modernizing ɗinsu, an sabunta su, an saka musu wasu abubuwa, amma dai na da wasu kan gaba ɗaya ba amfani da su. Kun ga dai yanzu za ta saƙo a da na idan aka ga wata ana haɗa wuta, mutane wannan gari idan suka ga wata dama za su ajiye zuwa abin nan itace na abin nan, ana ganin wata, suna ganin wata za su next gari da sun gani sun san wannan garin ga wuta ta haka, to don haka ma'ana an ga wata. Sako su kuma nan gari sai su faɗa haka, sako ko da kafin ka ce abin nan cikin wannan dare sako ya isa wannan duk gundumomi da garuruwa da ake wuta, harshen wuta zai tafiya da nisa. Kuma wannan hanya ina ganin a yanzu babu ta. Misali ɗaya daga cikin hanyoyi da ake sani. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya ka ce hakika sallah ta, wato da ibada, in sallah ita ce shi wa ibada da nusuki da ibada ta wacce ta shafi al'amarin hajji da umra da komai da layya da suna da rayuwa ta gaba ɗaya da dole, ita kuma wannan rayuwa Social aspect nata, economic aspect nata, da komai, political aspect nata, rayuwa ta siyasa, rayuwa ta zamantakewa, rayuwa ta kasuwanci, rayuwa ta tattalin arziki, dukkanta. Wa mamati, da mutuwa ta, abin da shafi komawa ta ga Allah, tun daga al'amarin lahira, abin da ya shafi mutuwa, jana'izarta, yadda za a yi maka likafani, yadda za a yi maka sallah, yadda za a sa mutum cikin kabari, yadda a irin tambayoyin da za a wa mutum cikin kabari, gobe abin da zai faru a gobe kiyama na hisabi, sirati, hawan sirati, tafkin alkautar, wuta da aljanna, duka ka ce lillahi rabbil alamin. Duka waɗannan sun tattara da Allah, ni Allah ya ce, ni Allah bai ce ba. Don haka kai kan manual ɗinka abin da Allah ya ce shi ne Qur'ani da sunnan ma'aiki. Wa bi zalika umirtu, kuma ka ce da wannan ce in yi biyayya. Don haka nan a wannan aya muna iya fahimtar cewa ba wani abu da ɗan adam musulmi zai yi face qala Allahu qala Rasulullah. Babu wani abu da za ka yi ka ce wai wannan babu ba addini da shi, a sa'a kai musulmi. Ba irin addinin wanda suka lalata addinin su ba, ɗan Yahudawa da Nasara. Ba suka ce ma lillahi lillah wa lillahi. What belongs to Jesus belongs to Jesus, what belongs to God belongs to God. Allah sarki rayuwar ka kan ba wani abu face musulunci yana da sai a wannan abin. Kasuwancinka, mu'amalar ka kai da iyalinka, mu'amalar ka kai da makwabcinka, wani za musulmi ne ko ba musulmi ba, in siyasa kake yi, rayuwar ta siyasa, ofis ɗinka, duk abin da ka sani, kayan da za ka saka, abincin da za ka ci, ruwan da za ka sha, makarantar da za ka kai yaranka, duka ba da ba ni baya Allahu wa Rasul, qala Allah qala Rasulullah. Don haka in kun fahimci wannan wanda Allah madaukakin sarki yake cewa ma farratna fil kitabi min shay, ba mu bar wani abu a cikin littafi shi ko dai tafsilan a yi in detail, ko kuma Allah ya kule, sannan hadisin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bayani shi inda ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya takaita sai ya yi shi kule. Malamai addini wanda su ne kan gaba, wanda suke kan gaba su ne sahabban ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa al-mahdiyyin min ba'di. Na hore ku da sunnata da sunnonin khalifofi waɗanda suke baya. Haka in mun fahimci wannan za mu iya gano wa ɗan uwa sai rayuwar mu gaba ɗaya addini ke yi ke control ɗinta. In haka ne, a ce shi ma wannan social media ɗin da muke a nan, mai musulunci ya faɗa game da mu'amala ta kafofin sada zumunta na zamani da intanet, mai musulunci ya faɗa, shi ne muke son mu. Har wa yau muƙaddima ta biyu bayan wannan, ya musulunci yake kallon abubuwa? In an ce musulunci yana control ɗin komai, mun gane ko jama'a? To ya yake kallon kowane abu da ya fito a matsayin? To musulunci akwai hanya uku da ake yi. Hanya ta farko jama'a shi ne akwai abin da musulunci da ya zo zai rungume shi hannu biyu ba tare da shakku ba, ba tare da wani koshin ba.
Gaba ɗaya alkhairi ne. Kun gane? Yayin da shi wannan abin da yake alkhairi, musulunci zai ɗauke shi a matsayin alkhairi a yayin da shi, sai in ɓanna ta bayyana, sai a kusa da ɓanna a ci gaba da amfani da alkhairi. Abu na biyu shi ne wanda shi kuma kallon sharri ya ke mashi, sai in alkhairin shi ya bayyana sai a amfani da alkhairi, dama sharri an ɗauke shi sai in muka kula, wannan shi ne kishiyar wannan ko? Shi kuma na uku shi ne tawakkul, tsayawa tsakiya. Kun gane? Tsayawa tsakiya kamar yaya? Shi ne ka yi amfani da alkhairin shi kamar sharrin shi. Mun fahimci wannan ko? To yanzu a nan bayan 'yan mintuna masu zuwa da ikon Allah za mu zo mu ga shin wannan social media a wani ɓangare ne? Ɓangaren alkhairin ɗinsa ko ɓangaren sharrin ɗinsa ko ɓangaren ka yi amfani da alkhairin shi da kamar sharrin shi. A bayanan da za su zo shi ne za mu ga wannan. Yanzu misali, issue na addinin musulunci, duk abin da musulunci ya zo da shi alkhairi ne, da ba shi. Allah ala Rasulullahi alaihi wasallam. Saboda Allah shi ya saukar da shi ya halitta ɗan adam, kuma shi ya saukar da manuwa ɗin shi ala ya Allah shi ya halitta ɗan adam, kuma shi ne Allah bai tausasa a kan abin da ba da labari na rayuwar ɗan adam, shi ya san kowa ya ɗan adam. Ba ka duk yadda Allah ya ce ɗan adam ya kasance haka zai kasance. Muna ji ko jama'a? Sai rayuwa ta duniya generally, ita wannan za a yi amfani da alkhairinta kamar shi. Kamar yadda a yadda misali rayuwa da muka ce, muka ɗauki misali na wani ilimin boko da ya zo mana. Ilimin boko da ya zo mana, akwai waɗanda mu da gefen musulmai, ina gefen musulmi musamman gefen arewaci, kallon da suka yi mashi wani kallo, wani kallo aka wa ilimin boko zuwan shi a arewacin Najeriya? Kallon ɓanna. A farko ilimin boko ba a ɗauke shi a matsayin ilimi ko kuma wani abu wanda za a ɗauki alƙalin shi a ɗauki sharri. Haka ne? A kallon da an yi sharri ne. Don haka saboda kuma waɗanda suka ɗauki abin nan matsayin sharri ne magabatanmu ne, kuma suna da dama saboda sun karanta Qur'ani wa lan tarda anka yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Sun karanta irin zaman da Annabi Musa ya yi da Yahudawa, sun karanta Nasara da yadda suke ɓanna cikin addini. Babu mamaki in waɗanda sun zo musu da wannan. Mun gane? To dokar da malamai da kaka da kakanni suka wa wannan ilimin boko ba a mamaki. Mun gane ko? Yayin da ɓangare na biyu wajen babu da ake cewa a man tashabbaha bi qaumin huwa minhum, wanda ya kamance ne aka mutane a tare. Wannan ci gaba ne na al'ada kamar da ka san shi ma ilimin boko da gangan bisa ga ganganci ake cewa Western knowledge ne hakoyoyi na faɗa bai da Western knowledge. Abin da iya da ilimin da ake na boko shi ne modern knowledge. Modern knowledge in the sense that kowa all over the globe, a cikin duniya kowa ya yi contributing.
Exxon sun yi, mutanen yammacin duniya sun yi, kuma Gabas ta Tsakiya sun yi, mutane sun yi. Don haka shi ya ba mu ilimin zamani. Wannan innovation da creativity da technology da me da sauran dukkan su a haɗa su a akwai misleading, ka dunkule shi gaba ɗaya ka jefa shi. Da yawa akwai innovations waɗanda musulman mu ma ne. Mun duba abubuwa da Ibn Rushd, wanda Ibn Rushd ne da kuke yi babban malami ne na addini. Suka yi irin Ibn Sina, irin su Jabir bin Hayyan, da ire-iren su wanda suka fara kawo fikira, idea ta tashin ƙasashe, duk musulmai ne. Tunani na waya wannan da za a cikin hali, musulmi ne fara waton tada wannan tunanin. Issue na mathematics na wannan zero da aka wanda jigo ne a technology, jigo ne a kowane da kake gani, musulmi suka kawo shi. Kai a je a dawo ga tarihi, wannan turawan ba su da ƴan gawan da yake base 10, ba san goma suke da shi ba, amma masu base 10 musulmi suna cikin wanda suke da base 10, Indiyawa suna da wanda suna kusa base 10 ko a lissafi yanzu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Zuwa kuma shi ma yana da ko Balarabe yana da واحد, اثنان, ثلاثة, أربعة, خمسة, ستة, سبعة, ثمانية, تسعة, 10. Kula ne na muke waɗanda da yau ba tare da dubara. Eh, ina ganin da an kai biyar kula ne a fara sai a ce biyar da kaza, biyar da kaza. To su ma waɗanda suke abin da su ma yan wannan ƴan gasu da shi. Amma ina shi ba sai an yi multiplying ba. Da. Eh? Nawa kenan? Da. Biyu. Da. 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 Ba a yi multiplying ba? Ba ka haɗa ka haɗa ne goma da ba ka haɗa wajen biyar da uku ba. Haka. To, ai, sai kuma ba sani ba wala ne amma ya fi mutum tsari. To, ainihin a musulunci aka ɗauko wannan base 10 don wasu yaran ba su da base 10 da sun kai five sai su ci gaba da multiplying. Wasu ba su da 10. Amma yanzu kaga a tsari na larabci yana da 10, yana da 20, yana da 30, wannan gomomi har da kun gane wasu wannan gomomi da kake ganin wannan tsari a kai 10, sannan daga nan gomomi kuma su kai 10, daga nan ɗaruruwa su kai 10, daga nan abin nan. Kun gane? To ya taimaka ma ci gaba na zamani ba kaɗan ba. Duk komai za ka yi in babu lissafi aikin banza ne. Don me a yi misleading mutane? Saboda kowa ya yi contribution, kuma sai ana nan ana contribution. Ko ba haka ba? Yanzu su west da so-called western ilimin da suka ɗauka a matsayin al'arabi irin su Andalus, wannan da ake cewa Cordoba, wanda garuruwa ne na musulmi, irin su Morocco, wani ke gaya mana sarki ɗan sarki abin da Morocco tafi abin nan aka kai shi Faransa domin ya yi karatu, samu ilimin administration, saboda a yi tattali ne domin zuwa gaba ya gaji mahaifin shi. To da aka abin da sai aka haɗa shi da guide wanda za ta sa shi Da ake karatu da shiga labarari da ɗan sarki ne yake guiding ɗin shi saboda ya taso ya san administration da sauransu. Sai ta ga ya mai da hankali akan wasu littattafai, yana ta to yana ta abin da yana ta rubuta. Sai ta tana dariya tana murmushi. Sai tambaye da wacce bature ya tambaye ta cewa, ina mamaki, waɗannan abubuwan da kake gani na littattafai da pages na administration da sauran duka a wajen ku ainihin basic ɗin naku ne, amma ba ku sani ba. Don ko da kuka tashi kaka da kakanni mun riga mun ɗauko su kuma ba ku da. Dan shi za ka ga wata ilmuka an juya gaba ɗaya sun yi claiming ɗin su. Wasu kuma an canza musu, yanzu ko sunayen waɗannan inventors ɗin, yanzu Ibn Abi, Ibn Rushd. Kai in baka abin da saka ita kan abin ba, Ayyar Jabir da wasu sunaye ba a riga an yi su kayan ba a fata da abin. Wani malamin wani linguist yake gaya mana da yawa cikin dictionary, encyclopedia da yake da yawa wata kalma in ka ga an ce on non-stop, ƙarya suke, ba su da su faɗa. Duk wanda ka gani sun faɗa, babu yadda za su idan ba ta iya ɓacewa ba ta iya rage yawa. Turanci da waɗannan lafi sun iya haka suke kamar hankaka mai yardan wani ɗa. Bature sai ya ɗauko kalmar kai ya murɗa ta, ya murɗa ta, sai ya zama kamar kai ka aro da wajen shi bisa ga ainihin ta ce. Irin mineral idan wani ne za ta yi suka fara jin ma kamar mu ka tsada. A ce su suka aro, saboda shi turanci yana da flexibility wanda yana iya juyawa, duk wani abu da ya aro zai iya murɗa shi, ba yare ne wanda yake abin nan ba, rigid haka, yana iya ya karɓo shi ya amfani da shi. Hausa misali tana da wasu abin da idan ta aro yare wani lokaci ba ta murkuɗe shi, ta yi mai kayanci, ta sa shi ya mai ya koma da ji ka ji ka san ba na ta ba. Ko ba haka? Hausa yanzu har wanda ba ta je makaranta ba ta san. Amma in Larabci ne ko Turanci zai cutar da shi ya mashi abin da to ainihin a wannan magana ta kafofin sada zumunta na zamani a mahanga ta musulunci, wanda mun yi mukaddima ta biyu ko sai mu je mukaddima ta uku. Wa'annan kafofin sada zumunta, me ya advantage ɗin su, amfani da rashin amfani su? Cikin amfanin su bari mu fara da advantage, fara da alkhairi. Ci gaba ne wanda Allah ya kawo. Shi kuma idan Allah ya kawo ci gaba, Allah shi yake da zamani. In ka ce ma ba za ka yi amfani da zamani ba, kamar kana jayayya da wani. Yanzu shekara 200 da suka wuce, jama'a, tsari na tufafin da tsari na abin da namu ba haka suke ba. Da yanzu wannan masallacin za a yi shi a lokacin irin sahabbai, duk wanda ya zo zai yi Allah wadai da musulmi da suke wannan unguwa da sun bar masallaci walakance, sun bar shi da kyautata shi, ko ba haka ba? Wanda a kan da lokacin ba a yi da haka yake ba. Ba ka ji a to ai mu kan ba mu bin zamani yadda dalilin da yasa suka kira social media kuma suka yi tasiri saboda irin status na rayuwar da su waɗannan mutanen Turawa da mutanen yammacin duniya Wata rayuwa ce suke yi wadda kowa yana rayuwa on his own. Ba su da extended family. Mun gane ko jama'a? Yanzu duk da cewa muna bayi, yanzu ku duba ne. Insha Allah yaran mu duk suna da yaran sun san yaran gidan wani ya san abin nan, wani ya san abin da ke faruwa gidan wannan, saboda alal aƙalla in dai musulmi kake da kirki, alal aƙalla cikin yini kila a samu ko da su ɗaya ne da kake ba, ko da ba ka da asuba ne za ka kila magariba za ka dawo aiki, isha'i kana nan. Wanda sai da rayuwar mu already muna da waton hanya ta sadar da zumunci wadda musulunci ne mai kirkiri kafin waɗannan ma social media su, wanda su waɗanda za su appreciate ɗin wannan social media ɗin da su ne waɗanda suke cikin rayuwa ta hukunci, wanda za ka samu da bature zai zauna gida, wanda zai zauna a gidan shi daga aiki sai ofis, ba ruwan shi da kowa, babu wani ba abin da kuma kowa babu ruwan shi. Sai ya shekara ɗaya bai ga makwabcin shi ba, shekara 2 dan bai da alaƙa ko ya daga yin zai mashi haka, saboda babu wani abu da zai haka. Shi dai bai ɗauki addini da muhimmanci ba don sannan wasu abubuwa na rayuwa ba ya su al'amari ne da ya samu ga kan shi cikin sophisticated rayuwa. Da duk wanda ya je irin ƙasashen Turawa, irin su America, irin su India, irin su Germany, zai ga rayuwa ce ake yi ta wani ya ce ya kasa. Ya za ka yi dai kawai struggle to survive, ka yi aiki. Wani ke gaya mana ya zo abin nan da safe, ke ganin da ya abin nan yake tambaya, ina ga Germany ne, mutane ba aiki ne, ci a kowa na da maraice kuma ga mutane kowa na dawowa, shi ke nan kowa ya shiga gidan shi. To irin waɗanda suke rayuwa a cikin irin wannan hukunci, rayuwa ta hukunci, to su suka yi ƙirƙirar wannan social media, kuma su ne yake dacewa da su, kuma su ne za su appreciate shi fiye da kowa. Amma mu kan muna da tsari na sallah akalla kana haɗuwa five daily prayers, in wani ya rasu za a faɗa a cikin masallaci, wani ya rasu ba haka za a yi jana'iza shi lokaci kaza a wuri kaza. In kana da ɗaurin aure za ka tara mutane a zuwa a yi ɗaurin aure, zanen suna in kana yi sai a da duk wasu abubuwa. To amma tunda zamani ya kawo mana, sai mu ma mu yi amfani da shi wajen tafiyar da rayuwa da tafiyar da addini. Don haka shi sadar da zumunci abu ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kira gare shi cikin ayoyi daban-daban. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yi abu ya yi kira ya kwaɗaita zuwa gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya yi cewa duk wanda yake so a ƙara arzikin shi sannan a rayuwar shi da ya tsawo ya yi albarka, to ya sadar da zumunci. Ya sadar da zumunci. Duk mai son rayuwar shi ta yi albarka, rayuwar shi kuma ta yi tsawo, sannan Allah ya ƙara cikin arzikin shi, Allah ya kuma arziki fala-fala, to ka riƙa sadar da zumunci. Ba ga kai da mu sadar da zumunci a addinin musulunci abu ne wanda ake encourage by sannan duk wata hanya ta sadar da zumunci, musulunci yana encourage ɗinta ta ka ɗauki kafa kai da yi ziyara ne, ko ka aika mashi ɗan saƙo kila mutum ne ka girma, ƴan uwanka suna ganin kaza, sai ka tara ƴaƴanka kai ka jiki ya yi nauyi, tsufa ya kama, amma ga ƴaƴanka su je su gaida wani abokin ka da yake Kaduna. Ana haka. Ka ga ka sadar da zumunci duk da kai baka zo da kanka ba, ko ka aika wa mutum wata kyauta, shi ma sadar da zumunci ne kamar da yake cewa wa ɗan uwa kyauta sadar da zumunci ne da kuma kyauta. Har wa yau cikin wannan tsakanin cewa social media Yana encouraging ba discouraging ba. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ke gaya wa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Ya ku mutane, hakika mun halicce ku tsakanin namiji da mace, uwa da uba, da ƙabiloli daban-daban, Bayarabe da Igbo da Bahaushe da Balarabe da wani ƙabila, duka Allah ya halicce su domin darajar su ɗaya. In akwai inda daraja ta Allah ce duka abu don ku san juna. An yi waɗannan yaruka domin kowa ya iya gano juna, gano wannan Bayarabe ne, wannan Bahaushe ne, wannan kaza ne, ba don ƙiyayya ba. Yare Allah bai tashi don shi zama bariya na ba, don mu yi ƙoƙari mu san junanmu, mu san hikima da sai dai mu sani tsakanin Bayarabe da Bahaushe da Inyamuri da wani iri da wani iri, wanda ya fi daraja a wajen mu shi ne wanda ya fi, wanda shi yasa a lokacin musulunci sai ga Bilal da bawa ne, ga irin su Suhaibu Rumi, ga sunan ƙabiloli daban-daban wanda ba Larabawa ba suka yi daraja a cikin musulunci saboda su riƙi musulunci. Bilal da kuke baki ne kuma bawa, sai ga shi sai na magana cewa Abubakar sayyidina wa ataka sayyidina, sayyidina Abubakar shugaban mu ne kuma shi ya yanke shugaban mu cewa da Bilal. Yadda wannan ba musulunci ba da addini ba. Haka inna akramakum inda Allahi atqakum. Mafi wanda ya fi girma a cikin shi ne fi girma. Ya za mu yi mu'amala da jama'a in mun fahimci wannan, in mun fahimci cewa lallai musulunci yana wata hanya ta sadarwa, sawa'an kada ko ta yanzu. Musulunci bai zama against wani ci gaba ba, musulunci yana mara da ci gaba. Allah muka ce shi ne a zamani shi yake da ɗawa. Kun gane ko jama'a inda kake gane ci gaba, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kun ba ku abin nan kututturen dutse ne ai annabi yake hawa, mutane na ganin shi daga nesa. Da sahabban ba yi mutane suka je wata ƙasa suka gani irin da ake wani haka, suka kawo wannan idea. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka a lokacin annabi lokacin Madina ba su kaya irin suna da nau'in kayan, amma sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ana kawo mashi abin nan kaya daga wurare daban-daban, daga ƙasar Sham, daga ƙasar Rum, daga ƙasar abin nan Farisa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci wannan? Don haka musulunci is not against ci gaba. Bal musulunci yana maraba da ci gaba, sai dai akwai limitations, sannan kuma akwai conditions na amfani da ci gaba. Da ya za mu yi amfani da yin criteria na amfani da social media a musulunci? Criteria ta amfani da social media a musulunci na ɗaya. Na farko, ka kyautata niyyarka. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat. Hakika duk aikin da za ka yi yana tare da niyya. Don haka social media ɗin nan, kila kuna da abin da yi. A kawo mana misali da abu mai mahimmanci da abu muhim da kuma al'aham wanda ya fi shi muhimmanci, wanda shi aka fi son ka yi a wannan lokaci. Kamar a karɓar ga yanzu dan uwanka ne Zuwa haji ko umra yana da muhimmanci ko bai da? Duk wanda ya je ya yi haji na ƙwarai zai dawo kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi. Umra a cikin Ramadana kamar mutum ya yi umra ne da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ga umra, za ka ci umra a Ramadana saboda muhimmanci. A the same time sai kuma ga ɗan uwanka na jini na musulmi, yanzu ana buƙatar miliyan duk idan za ka je umra yanzu a cikin rayuwar shi, in ba a yi mishi aiki ba, an tabbatar da cewa wata 2, in ya samu wata 2 ba a yi mishi aiki ba zai da mutuwa. To yanzu tsakani da Allah, da ka je ka yi wannan umra, muna jin jama'a, wacce tana da muhimmanci ko? Amma da aiki a yi da ɗan uwanka aiki, ka ba da kuɗi na aiki da zuwa kuma a ce rayuwar shi da zuwa kuma ina zaton zuwa a ce rayuwar shi. Kun gane ko jama'a ko? Don haka sai ka duba social media da kake yi. Social media yanzu nan mun ji lallai da ba shi kake yi ko wani abu ne mai muhimmanci ko sadar da zumunci ne kake yi da kana, amma yanzu me aka fi buƙata? Yanzu ka tashi ƙarfe 1 na dare ko ƙarfe 2 na dare, shi yanzu ka waya ka yi tweeting ko ka yi facebooking shi ya fi muhimmanci, ko kuma ka tashi ka yi nafila a cikin daren nan wanda lokaci ne wanda a kowane dare Ubangiji zai sauko sama ta farko ya ce ina mai buƙata in biya mishi buƙata, ina mai neman gafara in biya mishi buƙata, in gafarta mishi. Da ya fi muhimmanci da wannan. Eh? Kaga kuma da yana da muhimmanci, kila ma a nan sai za ka aika ma ɗan uwanka na gaisuwa, ina wance, ina wance, yana da muhimmanci ko? Amma a ƙarfe 3 ɗin nan na dare tsakanin Allah ya fi abin nan na me ya fi muhimmanci? Eh? Qur'ani da sallah a cikin wannan dare. Don haka a nan ba ya halatta ka yi amfani da social media, inda lokacin da ka tashi ka yi amfani da ita akwai abin da ya fi da muhimmanci a wannan lokaci. Yanzu ko ga addini ko ga musulunci jama'a, akwai abin da ake kiran prioritizing. Yanzu kun san babu wani zikiri da kai kanta jama'a, babu zikiri da kai kanta. To yanzu da kana karanta Alƙur'ani sai aka zo ana kiran sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya zo yana karanta Alƙur'ani ana kiran sallah ya bi mai kiran sallah ya faɗa. In ya kawo wajen hayya alal salah, hayya alal falah, ya in ya gama ya ce abin nan bismillah rabbahu wa wannan ne aka da ake lafiya bayan kiran sallah. Amma kun san waɗannan abin nan ba su kai muhimmanci ne ba karatu ba. Amma a wannan lokaci wani ne ya kamata ka kana karatu Alƙur'ani ana kiran sallah, shin ka ci gaba da karatun Alƙur'ani ana kiran sallah wanda ko kuma ka dakata karatu Alƙur'ani ka bi ka bi da ka ake karatu Alƙur'ani, saboda shi karatu Alƙur'ani kowane lokaci za ka iya yi shi, kuma kiran sallah idan aka gama shi an gama shi, sai wani lokaci kuma. Kun ga idan ka koshi social media wannan principle na shari'a na a inda yake da lokaci ka yi amfani da shi a that very time ya fi muhimmanci fiye da wanda lokacin shi wuce. Kila kun gane abin da ke to shi ma kai amfani wannan social media. Har wa yau a ƙa'ida ta musulunci duk abin da za ka yi amfani da shi na huɗu kenan ko Na huɗu shine ya zama kana da control a kan ba shi yake control. Kana da me? Saboda lokaci na nan kun yi kusancin ya zama kana da lokaci shi ke control da kai ke control ba shi ke control. Duk da amfanin social media, ana da'awa, ana kira, ana mutuntar da mutane, ana nasiha, ana sadar da zumunci, ana kasuwanci, ana duk wani good abin nan post a social media. Amma idan yau waye gari yanzu Facebook ɗin nan da ana iya da'awa, aka waye gari ya zama kai ba ka iya control ɗin kanka domin ka faɗa ma ba sai ka faɗa ma haramun, to musulunci bai yadda kai amfani da shi duk da amfani da shi. Kun gane ko jama'a? Yanzu kai ne za ka zo wani masallaci, amma a hanyar masallaci ɗin nan akwai temptation wanda mutum kila za ka so mutum zai zo masallaci, ana karanta zuwa masallaci ana, amma hanyar masallacin nan akwai temptation wanda zuciyarka tana da rauni, sai kana iya faɗa wancan temptation. To musulunci da kayi biyu babu amma ma kada ka yi masallacin nan domin gudun wannan hatsarin. Kada ya zama abin da Bahaushe ke cewa sai neman ƙiba ko na mai ka tafi da niyyar maimakon kai ka farauto wasu a Facebook zai zama mai ya aka farauto. Ka tafi wajen da sunan da'awa, ka ne ka ƙirƙire kana da wasu abubuwa. Don haka dole mutum ya zama waɗannan abubuwan ka kiyaye su, kana da control a kan tabbas idan ka shiga Facebook, idan ka shiga social abin nan Twitter, tabbas idan wasu abubuwa na gare gare da wasu abubuwa za ka iya kanne kanka ka hana kanka, to in ka tabbatar da kana da zuciya sannan ya halatta ne in ba ka da wannan ƙarfin zuciya. Turai duk wanda ya san yanzu ka je ƙasashen Turai za ka iya zuwa ka je ka ne karanto wani course wanda babu irin shi, wanda za a dawo neurology ne za ka karanta, mina ne za ka karanto, wanda idan aka dawo ƙasar ka za ta amfana, al'umma ka za ta amfana. Amma a cikin za a yi babu a ƙasa ne za a kasa a can da kuma ka tashi mutum ƙwarai kake daga masallaci sai sallah sai yanzu ka je can saboda ba ka iya kwantarwar da ka zama cikakken ɗan ka zama cikakken fasi, ba ka iya kwantarwar. To a musulunci haramun ne ka je Ingila in kai irin wannan haramun, saboda shi ga ka'ida ta musulunci jalbul idan mafasid, wannan muhimmi ne na shari'a, jalbul mafasid aula min jalbil masalih. Wannan ka'ida babu ma'ana ga amfani ga kuma ɓanna, kuma dole a samu ɗaya. To a musulunci an yi son a toshe ɓanna da a jawo amfani. Ko da yake na fara misali da wannan, akwai wani lokaci a kan wani ɗan majalisa ya kawo tunani na cewa a yi industry ta abin da yin fina-finai. Idan aka yi haka, gwamnati da taimaka a yi abin nan a Kano, za a samu aiki, za a samu income, za a samu, ba shakka za a income zai karu, mutane masu aiki za a ƙara samun abin nan. Kun gane ko? Amfani ne ko ba amfani ba? To a the same time kuma akwai ɓanna wanda za a taɓarɓare tarbiyyar mutane. Abin da yake can nesa ana ganin shi al'adar wasu, yanzu zai matso kusa, mu ma ya zama part and parcel nan ne.
Na tafiya. Don haka a musulunci a nan, duk da cewa akwai amfani da za a yi da wani industry, za a samu income, za a samu aiki, za a samu this and that. Amma toshe ɓanna ya fi mahimmanci a musulunci fiye da me? Fiye da jawo amfani. Duk amfanin da ba a samun shi sai ɓanna ta faru, musulunci bai mara. Musulunci don haka duk wani abu da za ka yi a social media, in har sai ka hau ɓanna, to musulunci baya buƙatar shi, kai haƙuri. Abu na biyar, kiyaye ladubban musulunci, kiyaye adab, etiquette na musulunci. Allah madaukakin sarki ya gaya mana: inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika. Jinka da ganinka da zuciyarka da komai naka, ranar lahira Allah zai tambaye ka. Lokacin da kake ta'amuli da wannan social media, abin da kake saurare a social media, Allah ya yarda da shi? Ka tambaye kanka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: albirru husnul khuluq wal ithmu ma haka fi nafsika wa ma anta alayhi. Abin ƙwarai shi ne ka tafi zuciyarka, shin abin da kake yi social media abu ne na ƙwarai? Kana son mahaifinka ya ji kana cin shi, kana son wani mutumin kirki ya san kana cin shi? Abin da kake gani kana kallon shi tare da mahaifinka ba ta cikin haramun ba ne, sai a tambaye ka. Sai misali kamar yadda irin taba, waɗanda suke tafiya wai taba ba haramun ba ne da sauransu. In ma ka bar duk wannan abin na cewa wala ta tulu an kuma kar ka kashe kanku, wala ta bazzir tabzira ina mubazzir, in ma ka bar abin dalili na hankali da shan taba, ka tambaye ka da Allah, taban nan kana shan ta tare da surukin ka, tafi wajen surukin ka ce maka a'a. Amma yanzu abinci ka je ka ba kwanci a surukin ka, ne ba kawai ba. Kun gane? To amma ta ba za ka kama fita ka ba ni fita. Wanda shi na ke kawai nuna maka haram. Tsakanin Allah za ka shigo cikin masallaci ka sha taba. Ana da yanzu ana wa'azi. Sai ka kama zuƙar taba. Ana kashe, ana tafsiri, kana zuƙar taba, kana abin. Ka ci dabino ko ba haka, ka ci dabino cikin masallaci, ka sha ruwa cikin masallaci, amma ko da kai mai shan taba ne, in aka sha ruwa ba za ka yi, amma na san ba za ka yi ƙoƙarin sigari ba, ya zama cikin abubuwan da za ka yi ba. Amma ba cikin masallaci ba ne za ka yi. To wannan dalili ma na hankali da annabi ya ba mu da tambaye ya isa ka gano social media me ne ba za ka iya, duk wani mutumin kirki ba za ka iya abin da nashi ba, za ka iya musharaka da hotunan nan da kake kallo, kana iya buɗe su kowa ya gani abin da kake ci, maganar da kake yi, hira da kake yi da wani, hira da kake yi da wata, kana iya yin shi kowa ya san kana da mu'amala da ita. Ba za ka iya yi. Muna cin wani to don haka ka kiyaye. Har yanzu cikin adabu shari'a, ka guji abin da ya yi dominating in social media na izgili da mutane. Allah madaukakin sarki ya gaya mana: wala yaskhar qawmun min qawmin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa. Kada kuwa mutane izgili, kana ganin kai kasuwa ne, abin da ake yi kawai a social media. Ko mutum a kama ta bautar da su da yake sauran haramun. Dole ka guje shi, ka tabbatar da duk lokacin da ka yi amfani da social media ka abin nan, wannan bala'i da musibar da za ta same ka a sauran kafofi kamar kayawa social media.
Ƙarya tana cikin kabaya, tana cikin mai kasuwa. Abin da ake yi kawai a social media. Ko kuma mutum a kama ta wautar da su da yake sauran haramun. Dole ka guje shi, ka tabbatar da duk lokacin da ka yi amfani da social media ka abin nan, wannan bala'i da musibar da za ta same ka a sauran kafofi kamar kayawa social media. Ƙarya tana cikin kabaya, tana cikin manyan manyan zunubai. Dan kawo mutum ƙarya a social media wanda sai ka gani an zo an yi fabricating ɗin abin nan, confirming ɗin labari, an zo bayan shi da asali an ba shi ba ya haram. Har yau ka guji annamimanci da duk wasu ɗabi'u da kasan sun saba ma a shari'a. Ka ce ƙarya, annamimanci, gulma da duk waɗannan ka guje su a social media. Haramu ne wanda Allah zai tambaye ka game su, game da su. Har yau cikin abin nan amfani da social media, ka ba da lokacin da ya ci ka. Kada ka ba da lokacin da ya zama bai cince da ba. Kai ko abu mai amfani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sa fasaha ko wani ka ba shi lokacin shi da ya kamata. Duk abin da ka wuce gona da iri, yanzu social media ta zama wani jama'a ku zauna bai wani a jima a jima ya buɗe Twitter, ya buɗe Twitter, a jima a jima ya buɗe abin da ya buɗe Facebook, wanda Alƙur'ani kan wani mu'amala ce da ita da social media yana ita da Alƙur'ani. To duk abin da zai cinye maka lokaci, wanda lokacin ya fi ƙarfi, wanda lokaci shi ne ranar lahirar nan fa, abin da Allah ya mana cewa za a tambaye mu akan wannan rayuwar mutum bai shiga a sai an tambaye shi ya kan spending na rayuwar. In ka zo duka aka ga duka gaba ɗaya ne a cikin 24 hours da kake da su. 24 hours ɗin da kake da su, kila wajen 18 hours duka sun je social media. Idan ka don haka ka shiga social media ka yi daidai abin da ya kamata, amma kada ta cinye maka lokaci ya zama duka lokacin ka yana nan. Abu ne mai cin lokaci. Har wa yau cikin tsarin musulunci, kada wannan social media ko wata mu'amala da sa ka hammasha ka ƙyale wanda ya kamata da shi. Mutum da kuke tare da shi yana da muhimmanci ka kula da shi, ka kula da mu'amala. Wani sahabi fa tarewa ya kawai kullum cikin dare sallah yake yi, da safe azumi yake yi. Wani sahabi da ya faru shi, matar ta gaya masa ga abin da yake yi. Ya je ya ba shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko kusa kada ka yi haka. Matarka tana da haƙƙi a kanka, jikinka yana da haƙƙi a kanka, ƴan uwanka suna da haƙƙi a kanka, ubangijinka yana da haƙƙi a kanka. To kada ka duk lokacin duk wannan haƙƙoƙin gaba ɗaya, haƙƙoƙin matarka da haƙƙoƙin yaranka da haƙƙoƙin mahaifiyarka da haƙƙoƙin maƙwabtanka da haƙƙoƙin kowa da ka sani ka ɗauke shi ka tokar ka miƙa a cikin. Yanzu ba wancan sallah ita ne da azumi, annabi ya ce a kada ka yi haka. Yi sallah ka ba matar ka hakkinta, ka yi bacci, jikin ka baya da hakki. To amma sai ka ga wani a social media ɗin nan duk wannan lokaci Ga shi tare da mutum a jiki, physically suna tare, amma shi shi na cikin mu'amala da wasu cikin shi ne kawai, amma zuciyar da hankalin da a cikin shi duka ba ne. To haramun ne sai ka je a cikin gida ko a ce bai kamata ba ka je cikin gida sai ka ga mata da miji wanda kowa ya ke kewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma abin da ke da zuwa da matarka da miji ya zama tana alfaharin zuwanka, tana dakon zuwanka, kai ma kana dakon da ita gida. Duk wata wahala da ka da da tension da pressure ta zama ita ce wanda za ta kwantar maka da hankali. Ko da kake zuwa gida kamar babu ka, ita ta ɗauki waya tana cikin TikTok da kuma kana Twitter, yaran da su kuma suna Instagram, kowa ga cikin ɗaki ɗaya ko cikin falo ɗaya, amma kowa da duniya da yake. Ina hakkin zamantakewa, hakkin da ya kamata uba ya zauna da ƴaƴan shi ya san me suke ciki, me kula da ya kamata ya ba, me ya buƙatar su, wata irin mu'amala suke, fahimci yaron shi wani iri ne don ya san hanyar da zai saka shi, gyaran da zai mashi. Social media ta don haka bai kamata a cikin ba da gani gani ban mamaki. Kuma wannan Larabawa suna da shi, suna ƙoƙarin da su a falo, wancan yana kan wancan kushin, wancan yana kwance kan kafin kowa kaga mutum yana dariya amma ba da baban shi dariya ba. Wani can cikin duniya. Kaga hakki ne ya ɗan uwanka ko maƙwabtanka da ya kamata a fito wata rana tattauna matsalolin unguwa da ke sauran social media ta fi muhimmanci gare ka, maƙwabcin ka babu lokaci. Mun san hanya ta sadarwa, hanya ta sadarwa ana iya zumunci ta social media da, amma still ɗaukar waya buga mai ita wanda ɗaukar waya ta kamar da muka ce har yanzu akwai wasu mu'amaloli social media ba ta ba sai an yi shi physically, ko ba haka ba? To ita ma ziyartar ƴan uwa ne mahaifiyarka, ƴan uwanka da jini. Yanzu don kullum kana ɗaukar waya ya zama dalili na cewa kai yanzu babu wata da za ka yi. Don haka suna da haƙƙi a kanka. A cikin ba da zai ce cikin ka ma yana da haƙƙi a kanka. Cikin ka yanzu duk lokacin da social media ta zama ka samu addiction, ya zama bacci ma ba ka samun isasshen bacci, ka cuci rayuwa. Duk wanda ya yi wani satin shekaru bai samu isasshen bacci, to zai affecting ɗin lafiyar shi, daga cikin zai affecting idon shi. An tabbatar da yawan kallon wannan gilashi na wayoyi yana affecting ɗin ido. In ya fito in kila kai yadda Allah sama ido ta, kila za ka yi shekara kila 40, 50 kafin ka fiti madubi. To in ya zama kana da addiction da wannan social media, kullum kila kana bata awa 4 zuwa 6, to kila ba za ka kai shekara 30 ba, sai za ka yi madubi. Har wa yau a lafiyarka, kai a karan kanka ana son lokaci wani lokaci ka zauna. Allah ya gaya mana cikin suratul Ali Imran, cikin ɗabi'a ta bayan Allah, alladhina yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka qina adhaban nar. Ka zauna kai tunanin kanka me ya kamata. Wallahi wannan social media wanda ya zama addicted da social media, rayuwar ka ma ta amfani ba za ta baka damar da za ka tsaya ya za ka yi wani creativity ba, saboda waɗannan Media abin nan outside ɗin business ba su ma ba ka lokacin da za ka zama kana da lokacin kanka. In ka fita Facebook, kana buƙatar ka duba a wani duba WhatsApp. Kana fita WhatsApp, in ka fita TikTok kana, in ka fita Instagram kana buƙatar ko da kake dubawa a ƙarshe kila ma kana kokowa ne ka je ka kwanta. A yini ba ka da lokacin da kake tunanin kanka. Ka gano me ya kamata ci gaba kai a matsayin ka na wannan unguwa, wanda ci gaba yanzu shekarar ka 10 a wannan unguwa, wanda ci gaba za ka tambaye kanka kai wanda ka kawo wannan na shawara na abin nan. Social media ta doke, ta toshe kwakwalwarka, baka ma kula ba saboda baka da tunani. Don haka haramun ne ka zama addicted da social media na wanda za ya hana maka tunani da fakkur fi al'umma da kanka da lafiyarka. Duk abin da zai cutar da lafiyarka haramun. Don haka addiction a social media shi ma haramun ne. Ka duba da gwargwadon iko, amma ba ka da wani abin da har wa yau a cikin abubuwan da ya kamata ka kula, wanda yana da alaƙa da na ko kusa, kada ka bari social media ta yi affecting ɗin ibada. Ya zama yanzu za ka ga wani ana gama sallah, in ba ya gama yanzu sallah, ana gama lokacin da ya kamata ya azkar, ana gama sallah ya dawo. Da cikin sallah ma ba mai tunani ba, kamar da ake ce zama da ya hana takbiratul iqama, ya ce Allahu akbar, ya yi tunani kamar duniya ce ya ko kuma ta shi ake mata gaba ɗaya Allahu akbar, ya tattalo ya bincino a yin duniya ya watsar da ita. Sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wato na shigo duniya ne. Amma can da ya sallah ya yi wani daga cikin ƙarshe gaba ɗaya ya bar duniya wa ba ɗaya. To amma yanzu mutum yana cikin yana riƙa waya yana sallah, amma tunani yake yi ana tattaunawa a wani ruhu ya ne. To kada ka yadda ta yi affecting ɗin ibada. Ibada ta in the sense that a na fili tashi cikin dare, karatun alƙur'ani ne, ko kusa kada ta yi abin da ba da muhimmanci, amma ba kamar abin nan a da ke da suna ba, ba kamar sauran abubuwa ba, ba da muhimmanci ba kamar sauran ibada. Muka ce ka girmama wanda kake tare da shi a social media. So da yawa mutane har wa yau wanda ya bugo waya, sawa'un waya ɗin nan ta abin nan normal call ko video call ko sai ka ga ya fi muhimmanci fiye da wanda yake gaba. Wanda yake da first priority, da first haƙƙi shi ne wanda yake gaban ka ne wanda. Amma mafi yawan ba mu ne. Yanzu za ka zo kana hira da mutum, kana magana da mutum, ana kowa kawai ka ɗauka. Kuna ko ku kula mutane da yawa suna haka. Rashin sanin darajar wanda yake gaban. Shi wanda yake gaban ka a cikin duka ya fi haƙƙi fiye da wanda baya. A kusanci duk yadda rashin yake kusa gare ka ya fi ka kusanci. Don haka in ma har dalili ya sa na ka yi magana da wani ko kawai kuna magana, amma in kamar da kuke shi ba ni na kuke ba, ba magana kuke ba, shi yana can gaba kai kana can. Ya ka mun ka babu dama ba magana kuke ba, amma kuna hira kuna magana ba tare da kamar ba zai taɓa wani kana amma lallai baya halitta a mutum ya ba wanda yake a social media muhimmanci fiye da wanda yake da ya. Don haka wasu za su shigo a nan, idan za ku dakata a nan, Da abubuwa suna da yawa ma ayoyi da hadisai ban ce su saboda an da guda uku masu tsawo. A taƙaice taƙaitawa, mu'amalar da mutum zai yi da social media ya kasance control ɗinta ya zama ƙala Allah ƙala Rasulullah. Ni Allah ya ce, ni Allah ya hani. Duk abin da kake gani, in magana za ka yi, wannan magana gaskiya ce kuma gaskiya, sako da za ka aika babu gulma ciki, abin da za ka saurara babu a taƙaice taƙaitawa, mu'amalar da mutum zai yi da social media ya kasance control ɗinta ya zama ƙala Allah ƙala Rasulullah. Ni Allah ya ce, ni Allah ya hani. Duk abin da kake gani, in magana za ka yi, wannan magana gaskiya ce kuma gaskiya, sako da za ka aika babu gulma ciki, abin da za ka saurara babu haramun ciki, sauti abin da kallon hotunan da za ka yi da bidiyo da za ka kallo ba wa'anda Allah ya haramta ba ne. Duka wannan zai zama inna salati wa nusuki wa mahyaya lillahi rabbil alamin la sharika lah. Wannan shi ya kamata kai applying ga wannan. In kai wannan sai zama kai ta zama maka kamar wani zai shiga mota ya je coci, wani shiga mota, wani zai shiga mota ya je gidan tata, wani zai shiga mota ya je kasuwa. Innamal a'malu, dukkan al'amura ko da ka sani based on judged by what intention. Haka ya kasance niyyar da take niyyar na wannan ƙarshe tsoron Allah duk shi ne shi ke control ɗin wannan ibada. Duk abin da za ka yi ka ji tsoron. Ka tabbatar da akwai tsoron Allah da duka abin da za ka yi. Fatan Allah ya sa waɗannan a kafofi na watsa na yada ko kuma sadar da zumunci na zamani na intanet, Allah ya ba mu ikon yin aiki da su a hanya ta daidai, mu kuma aikata daidai a lokacin da ya kamata aikin daidai. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lafiya, kuskure ya Ubangiji ka shafe shi buƙata kuma ka gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa mata, insha Allah in akwai tambaya kuna da aikowa ta abin nan ta rubutu ko kuma tana daga sama, to ko daga sama ko wani ke son ta rubuta ta rubutu a waya ya aiko, ko kuma ana yin ta ana iya magana insha Allah. Fatan Allah ya sa. Assalamu alaikum. Ko ba ta lacca ba, insha Allah eh na eh Jin music. Malakan da muna ɗan farko ginin kafin muka gama sai za ka je.
Shi music na malam, menene matsayin ba sannan kuma akwai hanyoyin da za a iya taimaka musu da wata ɗabi'a?
Eh. Na music ko? Eh, bayan yake sauraron kiɗe-kiɗe, shin da yawa matasan an jarabce su da wannan. Ko ta hanya ko shawara da za a ɗana a kai wannan abu kuma da kuke da ba. Na farko, jin music, mun gane ko haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sauraron kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da Alƙur'ani ba su haɗuwa a zuciyar mu'mini. Kuma duk lokacin da wani ya shiga bai fitar da lokacin da ya kamata ka ba Alƙur'ani, ya kamata a ce kana sauraron Alƙur'ani ko ba bari ban sha'awa ya zo yana kai Alƙur'ani ba ma da kira'a da baka sani ba, wata kira'a kai ba ka fata a ce ɗan gari kai wanda ke sauraron music ba ka fata a ce kai da ke yin wannan karatu ba ka haramun ne. Kai ko waƙa da ma take da sauƙi ba music ba, Allah ya Shu'ara yattabi'uhum al-ghawun. Mawaƙa wawaye ne su. Sai Allah ya faɗa a ƙarshe ce idan da nina amanu wa amilus salihat wattaqu min ba'di ma zulimu. To don haka haramun ne yana Nabi ya sallallahu alaihi wasallam yana gadar da munafunci, yawan sauran yana gadar da munafunci a zuciya. Don haka idan haka nake kira ga ɗan uwa, musamman matasa, mu yi amfani cikin magana muka yi magana ta cewa duk abin da yake da amfani ko da akwai abin da ya fi shi amfani, shi ne ka je ka saurari Qur'ani, ka je ka saurari wa'azoji da suka malamai nan in ma baka iya Hausa ba, ga malamai nan na zamani waɗanda suka iya turanci irin su Zakir na irin su Mufti nan da irin waɗannan duka, ka amfani kanka, ka san ka ce da kanka, ka zo ba wa'azi ba, ka saurari wata lakta in kai kana ɗalibin kwamfuta ne a fannin ka ko ba kwamfuta ko wani fanni kake, wallahi ka samu ka je ka saurari abin da zai yi maka amfani a fagen ka da ilimi, specialization ɗinka ya fi maka alƙalin daga ka je ka wannan abin da bai da wani. Wanda duk manyan masu business ɗin nan fa drop out ne na makaranta, hopeless ne, ba su da future, da yi ko da sun tara kuɗi sun abin nan, amma ka je ka binciki personal life ɗin kai da kanka ba ka son ka zama yadda kake. Don haka ina kira ga matasan mu ji tsoron Allah, mu yi abin da zai amfani mu, mu bar sauraron waɗannan abubuwa, mu je mu samu alherin nasu, mu yi substituting ɗinsu da wasu abubuwa wanda suke da muhimmanci. Muka ce a course ɗin da kake karatu kila university ko a ko a da kake son ka zama karatu bila ne sauran ga duk ko course ɗin da kake ka saurara Allah zai baka. To yanzu ka je ka saurari ya ka kake ƙone, sai ka samu lada saboda wannan kana da kyakkyawan da niyyar ka, kana da kyakkyawan niyya, in ka iya wannan za ka iya ko ko za ka kiyaye, za ka yi amfani da shi domin ka samu makanka mutunci ne da abin da ka ci ka rufa wa kanka. Ba jihadi ba ne? To amma da sauran minti akwai jihadi.
Malam, kasancewar social media, musamman Facebook, mutum idan ya shiga kai tsaye kawai sai ya ga ya samu kanshi a wani wuri.
Ya samu?
Ya samu kanshi a wani wuri wanda bai dace ba. Hotuna ko kuma wasu videos. A kimiyyance malam, akwai wasu hanyoyi da za a ba mu ko kuma a gaya mana wanda za mu bi wurin kare kanmu daga shiga wannan abubuwan ko kuma mu samu kanmu cikin wannan abubuwan?
Hanyoyi su ne waɗanda muka faɗa guda 10. Kuma alhamdulillah na ga ka rubuta. Mutum da yake tsoron Allah. Sannan mutum ya tambayi kan shi cewa wannan abin ya dace ko bai dace. Sannan mutum ya yarda cewa wannan abin da nake kallo ko da muhimmanci shi ne mafi muhimmanci a that very time. Mun gane ko? Ka buɗe social media kana karatun wata lecture ta wani malami. Kawai sai can abin da suke kawo wata aka biyo maka a wani abu ba an ba ba, sai ka duba shi ka ci gaba da sauraron lecture da shi ko kuma wani ba zai ta ba za a kama ma ne. Mun gane? Don haka a koda yaushe ka yi ƙoƙari. Wannan shi ne ba mu dama ta magana ta yara. Kuma ya kamata a sa ido ƙwarar da gaske a yi control, da kana control game da wayoyin yaran. Ta farko dai kan ƙananan yara ma bai kamata ka ba su waya tare da internet. Yau wannan makarantar na zamani da ake a da sai a ba yaro wasa sai ba a ce a sai masa waya ba. Business ƙaramin wannan da abin da yake. Amma wata mata take gaya mata, aka ce a sai ma yaro abin da a sai mashi data. Wallahi wata rana da ta duba wayar wannan tafin yaro, ta ce wallahi ta shi tana kuka.
Saboda hankali, saboda irin lalaci da shiriri da ta gani da sunan fa wannan ta ce za ta taimaka mai a shiga a yi tsari, amma babu gadi, saboda wasu ke lalata wani. In yaron ka ma ka ya gani a cikin abin da, saboda a yanzu social media bala'in da take da ciki a canza lalace yana da wahala, kwamfanci da neman masu wani na da wahala. Da a canza da ana ɓangare idan mutum ma kwanto ne sai ya yi wani dubara wani wanda suke a dokon dutse kafin ya zo zai yi wani da ya yi bayan 'yan mintuna da doshi. To yanzu social media ya riƙa suna cikin gidansu, suna abin da iyayen suna cikin abin da mutum zai fitar da ita cikin sauƙi. Don haka kwanto ba su maganin wannan yaro a irin wannan makarantun ne yaro zai zama wani zai wata zai sa masa adres na irin wannan website na ba nan da sauransu. Shi kuma daga nan kaga wasu suna nuna zuwa wasu haka shi ne. Haka ko da kada ka yarda yaron ka ka ba shi wuƙa da nama da wani waya ma kayan ka idan ko ba akwai satin shekaru ya kamata ka faɗa saboda limit na hankalin shi. Wannan waya da ka sani, malaman lafiya suna tabbatar da cewa yawan amfani da in yaro abin da nashi dodon kunnen shi bai nuna ba, ko kai shekaru na gomiya a cikin yawan aiki yana aka kai bai kamata ka sallama ma yaro waya, to balle har ka ya kamata ka dubi girman shi da kuma yanayin hankalin shi. Ya an da samun uwar shi ta tsare a samun gaban da aka gama a kashe, amma ba a bari da abin ko kai mai hankali ya ka ƙara kayan kake ta kwato kana da hankali. A haka ina kira ga iyaye a bari ba yara waya, ba ci gaba ba ne ko wata burgewa. Ka yanzu ka ɗauki ko game ɗin da kake gani, mu da muke ganin kamar mun waye, bisa ga wayewa ce, ci gaba ne na mai gina rijiya. Ka ɗauki game ka ba yaro, akwai game ɗin da ko da yaro yana yin ta fi ƙarfin kwakwalwar shi. Kamar mutane, wani zai gani yaron shi yana da babban jiki ta shekara 13, 14, sai ya ce akwai mashi mota. Ba shi ba ne waɗanda suka yi wannan motar, ba wai iya tuka motar ne ba kawai, akwai control, akwai hankali na ɗinka wani zai zo yanzu in abin da calculation nawa ya kamata wannan da kayayyaki na ne ya kamata muke ya kamata in bashi kada in kai kaza. Yaron ka ɗan shekara 3 wannan calculation cikin saka, duk da cewa ya iya tuƙin mota yana iya yaron ka ɗan shekara 13 ga mota tana sabuwa mahaukaciya, shi kuma da yana iya gano cewa bai kamata ya yi ba. Don haka ba shekaru ba ne, ba shekaru ba ne, ba wai iya mota ne ba, shekaru ne na hankali. Ka duba annabin Allah, annabi dukkan annabawa ɗin Allah ke ni ke tattalin su da kaina, Allah shi ke shaida ɗin su, Allah shi ke sa ido game da annabawa. Amma ka san wani abu, Allah da haka ba a dan kada ki abin wani shi kada ki abin da bai dace, saboda a shekara 40 nan ne hankalin ka zai sauka. Falamma balaga ashuddahu atayna wa hukuman wa lokacin da ya shekara 40 sai muka ba shi annabi, muka ba shi annabi biyu kawai aka na shekara shi ne annabi ya haya ko don a nuna mu'jiza. Amma har annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun da hankalin shi da kuma aka fitar da rabon shaitan a cikin zuciyar annabi, amma ba aiko annabi sai da shekara. To don haka waya Ka je ka yi bincike wani shekaru, wani sati ne ya kamata ya waya. Yaushe, wani lokaci ya kamata wani shi tana ta zama tana da data, wani lokaci ne ya kamata ya zan ya koya mishi mota, ya zama yana tuka mota. Ina amfani wata ko wani wata rasuwa da aka yi a nan Abuja, yaro uban ya gama shirya shi duk inda tun daga nursery, secondary school, primary school, secondary school har jami'a, kai ya waje ya yi karatu waje. Wasu da zai mashi hankali bai sauka ba irin da abin nan ya ɗauki motar mahaifin shi irin wannan motocin na zamani na hauka ya tafi kashe kanshi. Waye asara shi? Ɗauki motar mahaifin shi irin wannan motocin na zamani na hauka ya tafi kashe kanshi. Waye asara shi? Don haka a duba shekarun da kowane ya kamata a yi abin da ya kamata. Kada a ba yaro waya. Duk abin da ya yi kada a lafiyance bai kamata. Games ɗin nan in hankali shi bai kai ba, akwai games da bai kamata ko da tana cikin tunanin shi ya zama lokacin sai ga abin da ya kamata ya tunani, sai ya zama yana abin da ya samu complication. Kun gane, duk wanda ya yi yanga shekarun shi da abin da zai sa a ƙarshe zai samu complication. Wannan su ne ke kawo rubewa. Sai ka ga yaro ya samu complication na rayuwa ya rufe, baka san tun daga farko aka kuskura. An yi exposing ɗin shi da abubuwan da is not yet time. Ƙarfin gaɓoɓin shi da ƙarfin kwakwalwar shi da ƙarfin tunanin shi da ƙarfin hankalin shi bai kai ba, aka yi exposing ɗin shi. Yanzu ko yaro ya shigo wata hira, kan hira a yi shi, an nemi da hankalin shi. Kun gane ko? Allah ya
Tafiya na je banki. Zuwa ni je banki. A wata mace tana rungume da yaro. Tana bin layi. Yaron nan kuka yake yi. Abin da ya ban mamaki, matan nan ta buɗe jakan ta ciro wayanta. Ta ba shi. Game ne kawai ta kunna mashi. Shiru ya yi.
Kaga
Yaron nan ba gore shi.
Haka ne, ai yaran da kake gani yanzu, wannan game da kake gani, duk wani yaro da ya ɗauki waya, kuma abin ban mamaki, ko wata mace yana cikin abin kai da za ka awa 2 kana neman ya ma ake a cikin mata yin wallahi shi ne ya ba. To ba a duk wani yawa da hankalin yanzu turawa sun fara gano cewa wannan game yanzu suna da lokacin yara wajen harkoki na zamanin software yadda za a abin nan nasu. Yanzu duk yaran da na China sai kaga yaro ɗan ƙarami ya taso yana developing wasu software da wasu abubuwa. Yanzu duk irin wannan fitilun da kuka gani da China ba ana kawo a mana sa masallaci suna yin kana da yare da su wani da suna da suna yi wani da su kuma suna nan suna yin wani abubuwa waɗanda na ban mamaki. Mu ai yana nisa an babu da game ba wayewa ba ce, ba burgewa ba ce. Kun gane, ba abin ba ka yi ya fita da abin da mataki mataki na da kowace shekara me ya kamata ce ya sani wannan shekaru. Kun gane, akwai wannan littattafan tarbiyya, education, kowace shekara akwai abin da ya kamata a yaro ya exposure. Yanzu ko littattafan addini ba, akwai littafin da duk yadda yaro kai da in shekarun shi bai kai ba, bai kamata da shekaru ba wai don abin da yake haramun, saboda hankalin shi da kwakwalwar shi da tunanin shi, shekarun shi bai ka isa ya karanta wannan abin. Ka gane wani Allah ya mata babu tambaya na so da tambaya wannan mafi yawa wannan social media din ya yi saboda maza mai yawa wani matsala aikin mata ya ta aiki ya dawo ya gaji, sai dai wanda ba su shiga da A dai kuma shi za a ga social media ma ba ni da Allah ya kama da shi. Lokaci ya yi ko? Assalamu alaikum malam, mutum ne ina ganin wani karanta bani. Akwai wata tambaya da aka yi ta kan.
Assalamu alaikum malam, mutum ne rashin lafiya ya kama kuma bai samu ya azumi guda 9 har ya rasu. To, shin za a yi mashi azumi ko ciyarwa za a yi?
Magana ta hakikani mafi inganci shi ne idan mutum ya rasu ya azumi ba cikin wannan rashin lafiya ba. Mun gane ko? Azumin da ake ranka da wani ya ce mahaifiyar shi ta rasu ba da abin nan, annabi ya ce ranka shi ne azumi na ba a wanda ko na alwashi wanda ya ne kama kanshi. Amma na Ramadan ko na ya mutu a cikin ba a ranka. Ba haka ba wata ciyarwa da za a yi mishi, kuma ba wani wanda ya yi nashi sai dai in wanda ya ɗauka ma kanshi. Kun gane ko? Ba na ba.
Na biyu, assalamu alaikum malam. Ina son a yi mata nasiha. Ina son a yi mata nasiha. Yarinya ce an ba ta dama ta zaɓi mijin da take so. Sai ta zaɓi wanda bai damu da addini ba. Bayan haka sai babanta ya zaɓa mata. Ta ce sai dai babanta ya kuma sai dai babanta ya samo mata.
Wannan ne a taƙaice ba zai yadda da za ta babanta ba. Shi ne a taƙaice akwai bayan wanda shi ne. To wannan barkar wani. Dama abin da annabi ya ce criteria ta ba da aure shi ne za a ta man tarzamu da dinihi wa khuluqihi fa zawwiju. Idan wanda ya zo ma ɗan ku kun yadda da addini shi da tarbiyyar shi ku aura mashi. In ba zai zama fasadi. Don haka muna kira da muna nasiha da domin za su iyayen da ya kula mana akan wannan na mutumin kirki. Ko da ko bai da komai wanda ya ce a in ba haka ba za ta yi wanda shi ne ba buƙata. Kuma kamar da muka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa a cikin kawai mar'ati da arba'in da ya ce farfan da zata ci ka gayyaci ma'abuciya a cikin da samu duniya. Don haka ke ma in duk wanda za ki ko ni abin da kyawo shi ko ni in bai da mu ba nan jama'a ina da marriage counseling abin nan ina da counseling ɗin abin nan marriage dispute da ke da wala rikicin da mafi yawa ake samu shi ne auren da aka yi ido rufe, soyayya wannan ta social media ta bai mutu ko aka yi soyayya ba a tsaya aka bincika ba. An ce soyayyar nan da ba ake sha'awar soyayya sai ta dawo ta zama kiyayya saboda babu addini, bai mutunta iyayen da ita ma ba ta mutunta iyayen da sai ta zama gidan ya zama jahannama gare su. Ba haka ji tsoron Allah ya dawo da addini bai halatta mace ta auri fasiki da wannan duk wanda zai kula da fasiki ai Allah Allah Allah.
Assalamu alaikum malam. Dole ne ga wanda bai da inda zai bayar a fitar da zakatul fitr?
Ba dole ba ne. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ya bai tsanin da sai ta kallafa wa rai. Don haka in kai ba ka da abin da za ka fitar kana cikin waɗanda ma ya kamata. Ba haka kai ba ka da ai ba abin da za ka ba za ka.
Assalamu alaikum malam. Allah ya kara wa ilimi albarka. Matar aure ce tana son zuwa Islamiyya kuma tana da ilimi amma ba ta aiki da shi kuma ba ta bin maganar mijinta. A matsayin da mijin ya matsayin
Ya matsayin Allah.
ya matsayin da yake a wurin
Wanda yake a wajen Allah shine abin da Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu la taquluna ma la taf'alun. Ya ku da kuka imani, bisa kuke faɗar abin da ba ku aiki da shi. Ba ku ba faɗar Allah ya taqulu ma la taf'alun. Ya munana mutum ya faɗi abin da bai aiki da shi. Ranar alkiyama aka ce za a zo cikin wuta, ɗan wuta su taru a kan wani ya jawo hanjin shi waje yana ta zagaye da hanjin shi. Sai ɗan wuta suna mamakin wannan irin azaba, yana ta zagaye. Sai ɗan wuta ta kai shi ba makaranta ba ya ke da ke karantar da mutane, bala'i ne. Duk abin da nake, ilimin da nake da shi, da wa'azin da nake muku ba ya aiki da shi. Don haka cikin waɗanda za a wa azaba wanda fi kowa shi ne wanda yana da ilimi amma bai da aiki da ilimi. Ya zama kamar da jama'a ya zama kamar jaki. Ya zama kamar malaman Yahudawa suna da ilimi, su ne wala dhalin ghayril maghdubi alaihim wala dhalin, su ne waɗanda Allah ya yi da su saboda suna da ilimi, ba jahilci ba ne amma ba su aiki da shi. Haka muna kira ga waɗanda suke da wannan ɗabi'a, ji tsoron Allah, san Allah ya tambaye su, saboda bai yiwuwar mu Allah ko ya da lafiya da fushin Allah da ba. Sai mana tambaya ta ƙarshe ko? Wai kayan mashi gargaɗi. Idan uba ya sai ma, mahaifi ya sai ma yaro shi waya kuma yana shiga intanet, kuma yaro a fahimta ta sun girma, ba wai ƙanana ba ne. Bayan ya lura da cewa sun kai shekaru ya kamata su da waya. To kuma ya kira shi ya mashi gargaɗi ya mashi wa'azi. Yanzu idan suka zo suka shiga wurin da bai kamata ba, Allah zai tambaye ka. In ka yi iyakacin ƙoƙarinka, iyakacin ƙoƙarinka, ba wai kawai in ka yi magana ba shi ne kai magana guda ka kai. Tarbiyya ba tana cikin abubuwa masu matuƙar wahala. Magana guda kawai ba ta isa. Kada ka ce wai kafin ka bashi waya sai da kai mai ka ji tsoron Allah. Akai akai bai da wani ceto ba da su idan ba su bayan ba su bayan ba shi ɗakin ka wani ba wani za a iya abin da kake mashi kai da shi ko da ko ba masu social media ko ba komai kai ya kamata ka riƙa ziyartar ɗakunan su. Don haka shi yaro in ka abin nan babban al'amari ka sa mashi tsoron Allah. Dan duk da daga in babu tsoron Allah aikin banza ne. Ka sa mashi ya ji tsoron Allah. Tabbatar cewa Allah zai kama shi. Kuma wannan abin da yake kallo, yana kallon bidiyo na ba ko hotuna na batsa, basirar shi za ta abin nan, za ta kushe. Kallon hotunan batsa da bidiyo na batsa yana kashe basira. Kuma wata wani iko Allah, ba wai ilimin zamani ba, ba ilimin addini ba, har ilimin zamani ya tabbatar da wannan. Dan saboda imagination ne mutum yake kai wanda yana lalata kwakwalwar shi. Don haka sannan kuma Abdullahi bin Abbas ke cewa duk wanda yake kallon haram bai kufa. Amma ba kun ce don kallon ka ko haram da kallo a kowa ya koya da Allah ya shi. Amma dai wanda yake abin da yake shi da saboda babu asina. Oke, to don haka in dai mutum ya yi mutum ƙoƙari, ka gane, wanda aka bai kamata, amma in mutum bai ya yi magana so guda shi ne mika waya, shi ma yana da.
Assalamu alaikum. Saboda mun wuce lokaci.
Mun wuce lokacin.
Saboda muhimmancin wannan maudu'i da kuma tambayoyi da aka yi masu muhimmanci. Da kuma gode wa Allah da ya ba mu ikon zuwa muka saurari wannan lecture mai amfani. Kuma mun gode wa Doctor saboda ya yi adalci a kan wannan maudu'i. Saboda haka Aka ce idan kunne ya jiya, jiki ya tsira. Saboda haka da mu da 'ya'yanmu mu kula, mu ɗauki wannan darasin da muka saurara da muhimmanci ko mu aikace. Alhamdulillah. Masha Allah.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.